الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 29 ga watan Safar, watan biyu a kalandar Musulunci, shekara ta 1441, wanda yana daidai da 28 ga watan 10, watan Oktoba, shekara ta 2019 miladiya. Muna a masallacin a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa Sakkwato, inda muke karatu a cikin littafinmu na Aqaidu Shi'atin Lithna Ashariya. Wato kamar da muka ambata karatun da ya gabata, in za a karatu ana karatun aƙida ta ƙwarai, sannan a yi karatun kishiyarta, don kar ka faɗa cikin kishiyar baka sani ba. Akan ka'idar kun kanu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi fa kuntu as'aluhu an sharri makhafata an yudrikani ko makhafata an aqa fihi. In ji Hudhaifatu Yamani, sun kasance su sahabbai, ya ce sun kasance su sahabbai suna tambayar manzo sallallahu alaihi daga alkhairi alkhairi kullun kullun. Ni ko na kasance ina tambayar sa daga sharruka, tsoron ko gudun ko ƙoƙarin kauce ma abin ya zo gare in hada ban san da shi ba. Wannan ɗaya daga cikin manuhohinmu na karantar da sunna da kuma tsoratarwa da duk wata aƙida wadda ba ta saba mata. Abu na biyu, abinda malam zai ambata da kansa, mun fara muqaddima ta littafin shafi na 17 ga wasu zuwa wasu kuma 19, muka yi shafi biyu. Malam yana ambata muna tarihi ɗan takaitacce na lokacin da Shi'a ta fara kunnukai. Babban abin da ya fara kunnukai shine ra'ayin khawarijanci, duk da babu suna a lokacin da cewa khawariju, a lokacin ba a raɗa ma abin sunan ba, amma aƙidar ta fito, aƙidar 'yan wuce addini, 'yan wuce shari'a, 'yan gauni, gaunin da har sai an tsallake addini. Khawariju kenan, su sun ka fara fitowa 'yan musu musu su tun zamanin sahabbai radiyallahu anhum. Ana ishara ga cewa Dhul Khuwaisara ɗaya na daga cikinsu, wannan da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai adalci ba, ba a yi rabon adalci ba, inda ya ce wannan rabo na ba na adalci ba, kuma wallahi ba don Allah an kai wanga rabo ba, kuma Annabi ya rabo. To lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam da labari ya kai gare sa, ya ransa ya ɓaci, har wani yayi anne yayi yunkurin ya kashe shi, ya ce ina kai ina kashe wanda cikin tsatso ne sai an samu wasu jama'a yamruquna min addini kama yamruqu sahamu min ramiya. To ishara ta zuwa gare su, kaga akwai waɗannan abubuwa. In muka diba shafi na 17 inda muka fara muqaddimat, akwai ɗan hamish ƙasa, wasu abubuwa in suna da muhimmanci muna yin su, ku yi haƙuri kada a ce an ɓata lokaci. Malam, karanta min almariqatu ɗin nan na ƙasa, footnote na ƙasa ɗin nan ku jiya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قال الشيخ عبد الرحمن الشثري رحمه الله: المارقة لقب من ألقاب الخوارج.
Na'am.
والخوارج هم الذين خرجوا على علي رضي الله عنه بعد التحكيم.
Na'am.
فقاتلهم علي رضي الله عنه يوم نهروان.
Nahrawan.
يوم نهروان.
Na'am.
وقد أمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بقتالهم في الأحاديث الصحيحة.
Almariqatu, kalimar mariƙawa, ‘yan tawaye, in kana son ka fassara kalimar da Hausa, tawaye, amma ta aƙida ba ta siyasa ko ta wani abu ba. Laƙabun laƙabi na da aka basuwa min alƙabil khawari, a cikin laƙuƙuban khawariju. Kuma cikin hadisin sun ka samu inda Annabi ya ce yamruquna min addini, yamruquna da mariƙa kenan. Mala ya ce humul ladina kharaju ala Ali, su ne waɗanda suka wa Ali ibn Abi Talib tawaye radiyallahu anhum ba'da tahkimi, bayan an yi wannan ta a kafa.
Wani mai shari'a, mai hukunci wanda zai zo ya hukunci tsakanin Ali ko Muawiya. To an yadda cewa don a sassabtar da fada yanzu wani ya ba da wakili ɓangaren Muawiya, a ba da wakili ɓangaren Ali bin Abi Talib, a zo a zauna a yi hukunci. Duk wanda an ka ce ci gaba da hukunci ya ci gaba, wanda aka ba hankuri a ba hankuri. To aka cewa haka sun ka ce Ali ya kafirta. Saboda mi? Saboda Allah ya ce ainil hukumu illa lillahi, akwai wani hukunci in ba Allah ba, da dai sauran wasu nususu da sun kai tawilin su a fi gairi muhalliha. Kan haka dama suna ɓangaren Ali, a kula asali ɓangaren Ali suke, ba ɓangaren Muawiya ba, suna cikin ƙarƙashin tahiyat. Kawai sun kace Ali ya yarda ya kafirce, ya yadda ya sa wani hakamu wanda ba Allah ba, ya yadda kaza, ya yadda kaza. Daga nan suka balle. Shine ba'da tahkim, ba an yi wannan kafa kotun, kana iya ce mata kotun soja ko a ce kotun mai sasantawa tsakanin mutum biyu. Faqatalahum Ali, su ne Ali ya yaƙe su yaƙa wanda yana daga cikin manyan yaƙukan da Ali yayi, yawma Nahrawan, wanda shi wannan yaƙi an yi shi ranar da aka ce mana Harawan. A manyan manyan yaƙuka Ali guda uku yayi, yawman Nahrawan ko waqi'atun Nahrawan, mu aje za mu magana kan ta ba yanzu ba, wanda yayi da Khawarijawa. Sannan akwai waqa'atul aljamal ko waqi'atul jamal, ko a ce yawmal jamal, ranar da an ka samu matsala da mabiya ne da mabiyan Aisha radiyallahu anha suka buga. Sannan an samu waqa'ati ko waqi'atu Siffin, shi ma yaƙin da aka yi tsakani ne da tsakanin mabiya ne da mabiyan Muawiya radiyallahu anhum ajma'in. Saboda haka yayi mabiya ne sun yi faɗa da mabiyan Aisha, shi a ita aka ce ma waqa'atul jamal. Sannan mabiya ne shi Aliya sun faɗa da mabiyan Muawiya, su aka ce ma waqi'atu Siffin. Sannan shi kuma Ali da mabiya ne sun yi faɗa da yan Khawariju, su aka ce ma waqi'atu Nahrawan. Mu kiyaye su nan, makiya addini orientalist da kuma Shi'a sun samu wurin cewa da yawa cikin waɗannan yaƙuƙa da sun ka faru, sun wa Ali ibn Abi Talib da sauran sahabbai lokacin ƙaƙe da ƙarya. Mu riƙe da waɗannan waƙi'o'i guda uku, mu san dawa suka faru. To waɗanda Ali ya yi da su ba faɗa ne na ƙashin kai ne ba, dama yana da nususu. Shi yasa malam ya ce wa qad amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya ba da umurni bi qitalihim, a yaƙe su, fil ahadith as hadisai ingantattu na cewa ana yaƙin yan ta'adda, ana yaƙin yan tawaye, su wanda suka balle su ce ma kowa kahiri, babu musulmin ƙwarai, su ba ka ciya Shi'a, baka ciya sunna ba, ga hunan dai wasu na yan ta'adda. Annabi ya ishara da su. Fa fi sahihain, karanta.
في الصحيحين 10 أحاديث فيه، أخرج الإمام البخاري منها ثلاث، وأخرج الإمام مسلم سائرها، وينظر.
Fa fi sahihain, a cikin Bukhari da Muslim kacal ɗai su ɗai ma kakka ba da saura ba, sauran akwai su, amma a cikin Bukhari da Muslim akwai asharatu wa haditha, akwai hadisai guda 10 fihim game da bayanin Khawarijawa. Akhraj al-Imam al-Bukhari minha thalathatan, cikin 10 ɗin nan Imam al-Bukhari ya hidda uku, shi ɗaya ka ɗauki da ukun. Sannan wa akhraja al-Imam Muslim sa'iraha, sauran 10 ɗin, sauran waɗanda ba uku ba, in ka cire uku cikin 10 kenan bakwai da suka rage Imam Muslim ya fidda su. To in kana son wannan bayani zaka diba sharhin Tahawiyya na Ibn Abil Izz al-Hanafi da sauran maraji'u da ya basuwa. Mu riƙe wannan. To bayan Khawarijawa sun fito, step na gaba shine Shi'a sai suka fito. Duk da tarihin Shi'a za mu yi shi a can gaba, tambaya yaushe Shi'a ta fara kunna kai a hakikatan tarihance, da yake akwai kaululluka guda shidda game da cewa ga tarihin hitowar Shi'a. Amma muka diba nan kamar yana nuna tana cikin na farko farko ga hitowa, wanda kuma shine kauli zaka ce kauli wanda a daidai, don akwai hito rasmiyan, ya hito officially a yi mai rijista, wannan daban. Wannan dama ƙungiya kun san sai ta fara da mutum ɗaya da mutum biyu da tunanin haka, a yi ta yi, a yi ta yi, sannan a yi mata rijista. To in dai farko na, to ita ta biyu ga hitowa bayan Khawarij sai Shi'a. Amma a kula ba zamanin manzo Allah ta hito ba, yawa ba zamanin Abubakar ba, ba zamanin Umar ba, zamanin in ma dai Usmanu ko shi Ali radiyallahu anhuma, ko kuma dan Ali Hassan, ko kuma zamanin Yazidu.
To wannan haka dun kauli shidda na. Kaulin cewa ta hito zamanin Annabi akwai shi, wanda suka cewa haka nan su ce tun zamanin Annabi suke. Sannan akwai kaulin da ka cewa zamanin Uthmanu, akwai kaulin da ka cewa zamanin Ali, akwai kaulin da ka cewa zamanin Hassan, akwai kaulin da ka cewa a zamanin lokacin da Yazidu dan Muawiya an shi mulki kenan, wannan lokacin da shi Husaini na nan, Abdullahi ibn Zubair na nan, suka yaki da Hajjaj lokacin ta hito. Waɗannan bai su an na hankali. Akwai wanda na haukana suka ce Annabi Adamu alaihi salamu shi ma dan Shi'a na. Saboda haka Shi'a ta riga kowane addini su a ce wasu har da aya sun ka kafa ga haka. To saboda haka akwai wannan, amma dai wannan kaga ai abin an zautu kenan. To mu ci gaba kenan. To sannan sai mallam ya ce sannan bid'a ta shi'anci ta fito, ka taba tahiya, ka taba tahiya, adiba fa'idodi da yawa. A sannan sai ka taba tahiya bayan Shi'a, sannan Shi'a ne ta fara fitowa Kufa, sannan bayan haka nan sannan Kadariya, sannan Itizali, sannan sufanci shi ko a Basara, da Kadariya na Allah bai da ikon komi, da itizali tasrifin sunayen Allah, ta'awilin su, da sufanci, to su ko Basara sun ka hito. Sannan tajahum, jahamanci, su ko ƙasar Khurasan, gabas mai nisa kenan. To haka. To yanzu abin da za mu yi, sai malam ya ce walidhalika, shi za ka karanta mana.
ولذلك قال الإمام أيوب السختياني.
Kamun sannan kwaro wa kana zuhuru hadhihi albid'i.
وكان ظهور هذه البدع بحسب البعد عن الدار النبوة، لأن البدعة لا تنمو وتنتشر إلا في ظل الجهل وغيبة أهل العلم والإيمان.
Wa kana zuhuru hadhihi albid'i, bayyana waɗannan bid'o'i, ka ce tun daga khawarijanci, shi'anci, kadariyanci, itizali, jahamanci, bayyanan su sun bayyana na bi hasabil bu'udi, gwargwadon nisan su an diyarin nabawiyya, daga gidan annabtaka. Nisan da sun kai daga gidan annabtaka Madina, gwargwadon nisan ka da Madina gwargwadon bid'ancinka. A fahimta sosai, don waga magana Ibn Taymiyya na yayi quotation ɗinta, shi yasa yayi bolding din magana. Yace li annal bid'ata, ya ce saboda ga al'ada bid'a la tanmu, ba ta yaɗo, wa tantashiru, tawatsu, illa fi zillil jahali, sai cikin ƙarƙashin lemar jahilci, inuwar jahilci, sai akwai jahilci. To a Madina kan babu jahilci, ina za ka yi ka samu jahilcin da duk sahabbai na, bayan su gaba ɗaya duk tabi'ina, bayan tabi'ina duk atba'u tabi'ina, ba atba'u tabi'ina, duk waɗanda aka gani a duniyar karatu sun zo nan sun tattaru wuri guda. Ina jahilci, ina wurin? Bai taɓa yiwuwa. To amma da ka haito Madina, gwargwadon nisan ka gwargwadon bid'arka, gwargwadon nisan ka gwargwadon bid'arka, hakka yi nisa lokacin da ɗuriyar Madina ba ta kai ma ka zan ɗan bid'a na ainihi. To haka malam ya ce, sai ga jahilci wa gaibati ahlil ilmi wal imani, kuma masu ilimi masu imani sun haku a lokaci. Sai da duk kun ga gari ko gunduma ko unguwar da duk babu malamin sunna, babu malami mai imani, za ka ga bid'a ta samu wurin zama. In muka diba hatta tarihi da aka diba, manyan manyan malamai suka yi zama a wuri, za ka ga duk yadda an kai a kashe musulunci wurin nan, har yanzu akwai masu maso ne. Ka dibi tarihin Imam Bukhari inda ya zanna unguwarsu, ka dibi tarihin Imam Muslim, ka dibi unguwar Imam Shafi'i da ya baro dan Makka na ya zo Egypt, a unguwar a inda ya zanna, ka dibi har yanzu akwai masu masu. To haka zaka samu. Ka diba inda Malam Albani na baya bayan ga ya zanna a Syria, inda ya zanna a unguwa ko a garin da ya zanna, in kana son ka samu ahalus sunna na kinkari, to babu kamar inda Malam Albani ya zauna. Saboda haka gwargwadon inda aka samu ahalus sunna, gwargwadon me? Gwargwadon inda bid'a ka koruwa. To don haka ga wani abu na a kula sosai. Walidhalika.
ولذلك قال الإمام أيوب السختياني المتوفى سنة 131 رحمه الله تعالى: من سعادة الحدث والأعجمي أن يوفقهما الله للعالم من أهل السنة.
Walidhalika qala al-imam Ayyub as-Sakhtiyani, don haka Ayyub as-Sakhtiyani ɗaya na daga cikin malaman Malik, kusan don mu gane ɗabakar da yake yawwa, gashin date ɗin rasuwa ce 131 bayan hijira. Yayi wata magana ce min sa'adatil hadathi, Daga cikin babban arziki, babbar sa'a samrayi, hadafi samrayi, alhadath, babbar sa'a samrayi wal ajami, da wanda bai jin larabci, babbar sa'a su an yuwaffiqahum Allah, Allah ya musu gamon katar lil alim min ahli sunna, shi musu gamon katar da mallami, kuma mallami ahli sunna. Amma muddin baka samu sa'a ba, komi karsashinka, komi zanzarinka, komi mazarin da kake na ka ɗabbaka sunna, ayya, za ka yi ta babuce. Kuma sai tahiya ta yi tahiya, an daɗe ana yi, sai a gane an yi kurin hanya tun mil 1000 da sun ka wuce. Kaga batun koma ba a komawa, kama a koma kuma lokacin ya ƙure. In muka dibi tarihin ƙungiyoyi waɗanda ba na ahlus sunna ba, haka sun kai. Mafi yawan su in kai musu kyakkyawan zato, sun shiga da niyyar gyara, sun shiga da abin kirki, amma da yake ba a musu gamon katar da ahlus sunna bana, sai ɓad da su. Duk ƙungiyar da ba ta ahlus sunna batatta, wani na ya ja samari an ka daɗe jiki sun ka zan tsowahi ciki, kuma shikenan sun tahi. Shi ga da muka magana haka ta fara. Abubuwan da aka magana wasu kadiba ko nan dai yan ikhwanu nan gare mu, duk da suna ga sunan dai ga kamar su dai haka. To amma sai kai ta magana da mutum ya kasa ganewa, saboda shekara ta 30 40 ciki bai ya gane, ya fahimta ka. Tun yana yaro yana gwagwarmaya, yana cewa addini yake an tahi. Saboda haka babban gamun katar kai dace da ahlus sunna. Ko mu wannan shi muka samu, tunda idanunka ya buɗe sai ka buɗe kan sunna, kaga shikenan baka sa'a ta Allah yayi ma, sai ka gode ma Allah akan haka nan. Amma wanda ya samu kai mamaki, ai ka shiga duk dan wanda ya tashi gidan ɗariƙa, in dai ba kyautar Allah ba, ya za ka gani? In ya tashi gidan ɗariƙa shekara 30, 40, 50, kai ka san an samu matsala. To Allah ya samu gani. To saboda haka babban al'amari a yi gamon katar da ahlus sunna. Haka Sheikh Usmanu shi ma faɗi cikin Ihya Sunna nashi da cikin Bayanul Bid'i, ko ba haka ba? Har ya ce su shi an mahi karanci ahlus sunna, mallami ahlus sunna shi ya karanci, kal kibrit al ahmar ya ce ko. Ci gaba malam.
وذلك لسرعة تأثر هؤلاء بأعاصير الفتنة والبدعة لضعف قدرتهم على معرفة ضلالها واكتشاف عوارها.
Wa zalika, abin da yasa shi samrayi ya fi saurin jayuwa in bai samu mallam ba ya boni, li sur'ati ta'athuri haula, saboda saurin tasirantuwa waɗannan su samrayi samari, tasirantuwa za su yi bi a asiril fitinati, idan guguwar fitina, a asir jam'ina, a asir, i'sar, akwai shi cikin Qur'ani, wa samu i'sar ko yawa i'saru fihi na. To a asir guguwa, iska mai ƙarhi. To su suna saurin samari, suna saurin su dugunzuma a jasu gami ga guguwar fitina wal biɗa, da guguwar biɗa. Kadibi nan take wada Muslim Brothers Food, 'yan buraza, 'yan shi'a yanzu, wada sun ka ja samari shekara 20 30 da sun ka wuce. Kadibi wada cikin kiftawar gira cikin 'yan shekara 10 wada Boko Haram ta ja samari. In ka diba sai ga duk samari na abin gwanin ban, abin ban tausai, ban tausai, saboda ni kurin hanya an yi ta da yake Allah bai nufin da shirya ba, sai suka yi dace da mallami wanda ba ahlus sunna ba. Da sun yi dace da ahlus sunna, da tuni an wuce nan, tuni an wuce nan. Tunda in muka ga irin wasu ƙasashe da suka yi dace da malam ahlus sunna, daidai wanda aka gwagwarmaya ga ta shi'a nan Najeriya sun ka zabu, to can sunna ka tahiya mu ha gani haka abin yake. Saboda mi? Suna saurin tasurantuwa su samari da guguwar fitina da biɗa. Don mi? Li du'ufi, don raunin ƙuduratihim, ƙudurarsu, ala ma'rifatin dalaliha, akan sanin bata, ba su iya gano batata. Don bai ko iya karantawa sai a jawo mai aya, bai ko iya karantawa, ehe, ko a nuna mai littafi da kai tasabaki ya ji an ce alqur'anu, to sai a ce duk abin da a ciki an magana Allah. Ka gani, su suna da raunin gano magana Allah. Wakti shafi da kuranye awaru ha gibinta, awaru cikas ɗin ita batat ba su iya ganowa. Awaru ko uwaru, amma awaru ya ce malam, ehin, daga a'awar na abin da awar, kun san mai ido guda ko al'awaru mai ido guda, akwai al'a'ama, akwai al'awaru. To abin da aka wanda kalma inda adda, kun san manoma suna da kanfa, ana cewa kashin kanfa, nan kai can bai hito ba, can ya hito, can bai hito ba. To ita bata haka take, sai ka ga wani wuri kamar lahiya lau, wani wuri akwai matsala. To haka za a yi ma.
To ba su iya gano kanwata inda za su sake shukka, ba su iya ganewa, batan ma ba su ganewa. Mu ci gaba ka ja malam. Walidha.
ولذا فإن خير منهج لمقاومة البدعة ودرء الفرقة هو نشر السنة بين الناس وبين ضلال الخارجين عنها.
Alhamdulillah. Walidhalika, ya ce don haka, fa inna khaira manhajin, mafi alkhairin manhaji, manhaji mafi kyau, limuqawamatil bid'ati, na banga banga, na korar biɗa, resistance biɗa ta taso ka ture ta, wadar ilfurqa, da tunkuɗi ɓanna rabuwa, daru da ra'ana. Wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha. Ya dar'u hamza na dar'u, ehe, akwai diri na ainun sulke ko, ehe, amma wanga dar'u. To manhajin ture biɗa da kuma ture rabuwa, gashi na yanzu an kai ya rabu, ko ba haka ba? Hatta ba Ahlus sunna da yan biɗa ba, su yan biɗa su ga sunan yuyuyu, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Yan biɗa haka suke, kowa bai da wani ba, sai in ka shiga cikin za ka gane haka. Sannan su Ahlus sunna su ma sun zan haka nan, an yamuce su kuma ni babu jagoranci guda, ahadun mai waɗi ajiya babu shi. To duka wannan rashin manhaji na. To babban manhaji na gyara waɗannan abubuwa huwa na shan sunnati bainan nasi, yada, kakka ce watsa, yada sunna a cikin mutane, yada sunna, karantar da sunna. Shi yasa babu buƙatar ka kira mutane ka ce dan wani, ka kira ko yan ƙungiya wani, ko ka kira wuna su wani. Karantar da sunna. Sunna iri gutata daga gabas har yamma, sunna iri gutata daga dama har hagu. In ka karantar da sunna, sunnan nan ita ta duk inda an ka zo. To amma in ka ja mutane zuwa ga biyan wani mutum ko biyan wasu jama'a ko biyan wasu al'umma, to an samu matsala. Da ka bar wannan geographical area, da ka bar wannan, to ka hada kuma sai ka kuma koyo wani abu za ka koyo, su kuma sharuɗan shiga ƙungiyarsu da kuma rules and regulations nata, ko ba haka ba? Kaga wani abu ya same ka. Saboda haka karantar da abin da an guda wanda universal na duk duniya, inda ka zo iri ɗaya ne, to huwa sunnatu. Duk shegantaka ta aka yi ana ta karantar da wani abu saboda mi? Saboda da sisat orientalist su sun kawo mana wannan, ko kuma ce Yahuda kai tsaye su aka kawo mana wannan, dole ka ce dan kaza haki, dole ka ce dan kaza haki, dole ka ce dan kaza haki. Kai shi ka sa haram, ko ba haka ba? Saboda ka hanya guda, karantar da sunna, sunna sunna ta. An tambaye Imam Ahmad mi as sunna, ya ce sunna abin da bai da suna sai sunna. Da duk an ka sa mai suna to wani abu na daban. Sunna ita sunna bata haka na khalas. An fahimci wannan? To wa baina dalalil kharijina, na tsakanin mutane na ƙwarai ka yada sunna, haka nan waɗanda sun ka ɓace sun ka hita sunna, su ma sunna za ta mai da su, ka karantar da su sunna kawai, a aje komi a koma sunna. Ci gaba malam. Wali zalika.
ولذلك نهض أئمة السنة بهذا الأمر.
Shikenan.
وبينوا حال أهل البدعة وردوا شبهاتهم.
Don haka wani zalika na hada, don haka na hada ahalus a'immatu sunnati, don haka mutanen sunna ko shugabanni na cikin harkar sunna suka zabura, shi Allah hada, suka zabura bi hada al'amri, ga wannan al'amari, karantar da sunna. Wa bayyanu, suka bayyana hala ahli biɗa, hali yan biɗa, kaza biɗa na, kaza biɗa na, kaza biɗa na. Wa raddu shubuhatihim, shubuhohin su duk suka ture. In sun ce kaza ga amsar za ku ba su, in sun ce kaza ga amsar, in sun ce kaza ga amsar. Kamar mi? Kama fa'ala al-imam Ahmad.
كما فعل الإمام أحمد رحمه الله في الرد على الزنادقة والجهمية، والإمام البخاري رحمه الله في الرد على الجهمية، وابن قتيبة المتوفى سنة 276 رحمه الله تعالى في الرد على الجهمية والمشبهة، والدارمي المتوفى سنة 280 رحمه الله في الرد على بشر المريسي وغيره.
Kama fa'ala al-imam Ahmad, kamar yadda Imam Ahmad yayi haka fi raddi ala zanadiqa. Shi lokacin zandikai suka sha mai kai, to saboda haka su kan zandikai suna suka rikide. Har yanzu cikin yan boko mu marasa addini su ne zandikai, ko ba haka ba? Wanda kullum aka kawo da tunane ne zai auna addini, ko ba haka ba? Sai ya ce yayin zama Ingila da Amerika bai taba ganin haka.
Su da su ya su amma awu to a zandiki ya wuce su bai taba ganin haka ba. Hadisi kace mai akwai, kace duk inda ya zama shi bai taba ganin haka ba. Kasa 15 ni zauna ta Turai, ban taba ganin haka ba. A gani ko ya ce na yawon duniya, wallahi ni ce da yau shekara ta kaza ina yawon duniya, ban taba ganin haka. Wani malam ya ce to ai yawon gantali ka tayi, inda yawon bidan ilimi ka tayi da kaga haka. To yawon gantali ka tayi, ba yawon bidan ilimi. To haka nan kamar da Imam Ahmad ya fi radda ala zanadika wal jahamiyya. Daga cikin fa'idar littafin nan zaka samu wani abu na tarihi. Duk malamin da ya ambata ma sai ya ba da date na shekarar mutuwa ta yi. Haka malaman hadisi suka yi, saboda ni saboda guje ma kacewa hadisi. Duk wanda kaga bai sawo ba to ya sa shi ta inda an ka hito. Imam Ahmad kaga bai sa ba to ya sa shi karatun da mun ka hito, zaka gani da ka dan biyo ba za ka gani ambaci in ambaci Imam Ahmad ko wani, in dai ambaci mutum to ba an fato ne na farko zai sa ta din rasuwa ta. To ba haka ba ne zai tabiya, tunda ka riga ka taba ji sai ka koma ka duba. Eh, Imam Ahmad ya gabata an samu da daddin rasuwa ta. Sannan Imam Bukhari gashi nan ya ce wal Imam Bukhari fi radd al jahmiya, shi ma ga daddin mutuwa ta. In ka ji ba shafin da mun ka baro a inda ya kawo hadisin can na ya rabo Yahudawa, Nasara, Yahudawa 71, Nasara 72, Al'umma Muhammad 73. Hadisin Imam Ahmad ya kawo shi. In kun ka diba da cirahu al-Imam Ahmad sai ya kawo ta'u, ma'anar tufiya, sai ya kawo 141 kila za ku ganai. To haka ne yake da duk dai an bata malami, saboda haka mulki zaka samu wata garabasa mai yawa. Yace Ibn Qutayba, da Ibn Qutayba shi ma ɗaya daga cikin malaman sunna, shi ma yayi haka ga daddin rasuwar sanan fi raddi ala jahmiya wal mushabbiha, yayi raddi akan jahamawa da masu tashbihi, masu kamanta Allah da wani. Wa Darimi, da kuma Darimi, Imamu Darimi mai sunan, shi ma ga daddin rasuwa ta 280, shi ma fi raddi ala Bishr Marisi, inda ya mai da raddi akan Bishr Marisi, babban jahamina, zandiki na mu'tazili, maduguna na intizalanci, Bishr Marisi. Littafi nasu kutum, littafi nasu kutum akan Bishr Marisi. In muka je karatu mu za mu ga maganganu game da shi a wasu wurare da dama. Babban dan bid'a wa ghairihim. To kowane za a samu zamani ne yan bidiyoyin zamani ya mai samu su raddi. A kula kuma raddin da aka yi, raddin karantun sunna. Dibi yanzu da kuka kitab shi wanga da muka ce ar-raddu ala jahmiyya na Imam Ahmad. Kai in ka karanta in baka san ni akan da raddi ba za ka yi mamaki. Sunna ɗaya karantar daga farko har ƙarshe. Ba ha cewa ai wani wani kaza ya kai kaza kaza wani kaza ku sunna ɗaya karanto, wa min aqidati ahli sunnati kaza, wa min aqidati ahli sunnati kaza, wa min aqidati ahli sunnati, daga farko har ƙarshe ya kare, ya ce duk abin da ba ita ba jahmiya ce. Shikenan ya gama karatu. Saboda haka akwai ka'ida uslubi na karantarwa wanda a kwanko bai da komai, to kakka faɗa mai mai kyau da mara kyau, don zai ce to ka raba mai hankali. Ba haka ba, faɗa mai ɗaya mai kyau, mai kyau. In kana da yaro to yara ƙanana ɗan nazari da firamare har zuwa ta sama JSS secondary, to ba a faɗa musu saɓani. Zaɓe aka ingantacce ana faɗa musu sun aƙida Ahlus sunna sak. Saboda ni, saboda liyar saka fiha. Kun ji mai kun san mai risala haka ya ce. Yawwa, wa aula ma'u ne bihi annasihuna wa raghiba fi ajrihi ar-raghibuna isalul khairi ila qulubi auladil mu'minina liyarsakha fiha wa anna khayral qulubi lil khairi ay ma lam yasbiqu sharru ilayhi. Zuciyar da aka hisaran ta riƙe alhairi kakan, wadda da ta shiga alheri ya shiga ya zanna, wadda sharri bai riga. To amma in sharri ya riga ka san sai kai karkara, sai kai karkara, shi ma nan cin lokaci na. Sannan kuma ka zuba kaga babu kuma tabbacin ya tsaya. Eh, to saboda haka sunna aka fara karantarwa. Da wannan nika ba dan uwa shawara, malaman islamiyya, wani ya taba littafin shi'a da sunna da mi da mi aqidar shi'a, ba ma littafin guda, littattafai wai na yan firamare da yan da abin ce ayya ai ba a tallata aqidar shi'a a nazari babu. Wai ya ce wai a dun su ji tsoron ta su gudu, ce ba haka aka yi ba, sunna haka karantarwa. In dan ka karantar dan ƙarami dan ka kakka fara mai da magana aqida shi'a, don in ba an ba sai dan ga wani mai bashi shawa, ko ba haka ba? Eh, saboda haka haka aka wa gairi wa inna na ishu.
وإننا نعيش في هذا الزمان الذي انفتح فيه العالم بعضه على بعض حتى كثرت في ديار المسلمين الأخلاق وكثر سواد أهل الفرق في وسط من
Hmm. Hmm.
Zaman, a wannan zamani Allah zai fata fihi al'alamu ba'dahu ala ba'd, wanda duniya ta riga ta kowa ya san kowa, buɗe take. Duniya ta buɗe, kowa twa da twa a gani ne, kowa tsirara a gani, ko ba haka ba? In yanzu in kace ana iya duk duniya ana jini. In yanzu ka ɗan yi wani abu, kowa bai babu abin da zaka koyewa, kila an gane, musamman a social media da harkokin technology da sauransu, ko an matso kware kware, kuma mai labaran kowa ya matso, sanin nesa duk gashi kowa ya ce muna wannan zamani ko saboda matsalar da muka wannan abu na alheri wani janibi, amma sharri ne ya yawa. Mu gare mu musulmi wanda ka son yawa iyalan tarbiyya, sharrin abin ya yawa, social media sharrin ya yawa. Duk inda babu ta ko ɗanka bai da kana ai controlling ne ka hana mai da an santa, kaga sai ka wa ɗanka tarbiyya shekara hai shekara 20 bai san matsalolin da aka gudana duniya. Amma yanzu cikin waya sai a yi ta bashi direction, shiga nan, shiga nan, ilogin ko da ya yi login ya tafi, ya tafi, da ya tafi, ya tafi, da an ce ya yi login, login shikenan ya tafi. Aƙidu ga su barkace kaza kaza, kuma a faɗa in ma sun aka an ga dan haka addini ana fara mai da basmala, a'udhu billahi, ayi kaza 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 kaza. Ko za akwai wasu waɗanda dama haka suke. Akwai na shi'a zallan su shi'a na tsagwaro, akwai na yahudu tsagwaro, amma Qur'ani da aya da hadisi suka kawo. Kana tahiya ana ba, kana tahiya ana ba, ko ana baka labari, ana baka tarihi, ana bi kana mamaki, kana girgiza. Haka dan wani yaro nan dan makwabcin mu, uba ne ya kawo shi, ce mallan ya kamata yaron ga ai mai garan bawul. Ya ce lahiya? Ya ce to wata kalima ya fara ji. Yaron yana cikin masu tsauri akan shi'a, amma yadda suna magana da aboki ya ce ka san wannan race, ya ce ashe abubuwan da aka ce ashe wasu abubuwa duk ba a fahimce su ba ne, wai duk ba a fahimce su ba ne. Sai uban ya ji haka ya ce to shi ya fahimce su kenan, kaga akwai matsala, shi ya fara fahimta. Haka aka wa gudu. Eh, to yanzu muna cikin wata duniya haka abu yake buɗe, baka da wata za kai inda ma ƙasar da ta shafi musulunci ya shahita, ƙasar Saudi da ƙasar Iran yanzu, kaga saboda suna da wannan technology kuma suna da kula da nasu. Iran ne ce ba kula sosai, Iran ne ce da Saudi. Iran tana da kula da Shi'a, ba ta son kada wani tsangwama ko wani raddi ya zo. Duk kafaifanta na su na Ahlus sunna suna tosin nasu, ba ka samu hatta da channels na waɗannan harkar kallo, duk wasu sai a sossoke su, babu za kai ka same su, saboda duk na sunna. Kamar yadda Saudi haka take tsaye, ita ko za ka yi lalaben wasu karasa na shi'a da wasu waɗanda ba su da kyau karasa. To kaga su suna da dama dama can su ɗan yi ɗan control na abubuwa su. To muna ba komi free. Eh, akwai hira lakin dama free aka download, free. Ka gani, Allah ya tsara, Allah ya sa mu gane. Saboda haka muna cikin wata duniya da muna cikin wani zamani da duniya ta buɗe ma kowa ƙofa. Me aka ba? Hatta kathura fi diyaril muslimin al akhlaq, haddat ko gwadi ko kwado ko garwayewa a cikin ƙasar musulmi an zan guda, an zan guda. Duk yanzu a yanzu social media babu musulmi, babu kahiri, babu dan shiya, babu kowa haɗi ya kai. In ba ta hanyar mutum maganar da ya ba ta in yi raddi a ce shak wani Ahlus sunna ya ɗan sako wani abu, sai ka ji raddi. To sannan ka gane kila ta hanyar raddi kalmomin da in wani ka gano kila ga wannan dan shi'a na ko dan ɗarika ne, ko ba haka ba? Wani ma yana shiga rigar sunna shi postin din wani abu wanda duk ƙarya ta. Haka to an akhlaq yanzu an riga an cakuɗe. Tun daga makarantun mu cakuɗe ake, tun daga firamare cakuɗe ake, har jami'a duk cakuɗe ake, kasuwa cakuɗe ake, social media kalma ɗin duk cakuɗe ake. Sannan wa kasura sawadu ahli firaki, dandazo shi na kawai sawadu, dandazo, ayari, gang. An san gang da jin kalimar sawadu ana wayanta ga larabci ga mutanen da in ka gansu a ido kamar baka iya kira su da yawa ke. A wani kaka ce baki ba wai dole sai baka ke ba. Ehe, ku tuna hadisin can, fa idza huwa sawadun azimun, an zaci mutane nan an kace hada Musa wa qaumuhu, amma walakin unzur ila al-ufuq wa unzur ila sawti wa fihi sabuna rajulan yadkhulu bila hisabin. Ko mun zo da hadisi. To wani group mai yawa ya ce wa kasura sawadu ahli faraki, ayan ko tare ƙungiyoyi barkatai su asiraki can firqatu, Ƙungiyoyi barkatai sun yawaita, sun yawaita fi wasaɗin, kuma tsakiyar min tadayin umami alaiha, tsakiyar inda waɗanda wasu al'ummomi sun yi muna aggai. An gane Hausa? An yi sun yi muna, sun taso muna haika. Tada'i shine a taso ma kamar a canye ka. Yace ga mu muna cikin mutane, ba mu yi isolating ba, mu keɓance kanmu daban ba, inda mun ka san mu wa mu wa mu. Yanzu ba a keɓance na san wani nauna wa na wa, to ba haka ake ba. An wada cikin su, sun cakuɗe da mu da ƙungiyoyi barkatai, kuma dukkan su gaba ɗaya faɗa suka yi da mu. Don ka san kun san almillatu alkufur milla wahid ko? Da ya bai hude da bakiristi da ba ma guje da ɗan jibbo, duk waɗanda ƙungiyar su guda fa ya ka tashi da kai su faɗa duk gaba ɗaya. Sannan duk ɗan bid'a duniyar ka ko wace iri ta, in dai bid'a ya kai bid'a ko ta sa takalmi na, in yana sa bid'a cikin sa takalmi, to kai abokin faɗa ne na haka. Saboda haka da bid'a kahira da bid'a mufassika da bid'a ya karama, duk abokan faɗa yake. To matsala kana tsakiyar su, baka san naka ba, kuma sun gane ma kai. Yace to shi babban musibar da mun ka faɗa. Kuma wannan musibar da mun ka faɗa, dama annabi ya wace ta karanta ma kama fi hadisi tauba.
كما في حديث ثوبان رضي الله عنه مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يوشك أن تداعى عليكم الأمم في كل أفق كما تداعى الأكلة على قصعتها.
Qas'atiha.
قال: قلنا: يا رسول الله، أمن قلة بنا يومئذ؟ قال صلى الله عليه وآله وسلم: أنتم يومئذ كثير، ولكن تكونون غثاء كغثاء السيل، تنتزع المهابة من قلوب عدوكم ويجعل في قلوبكم الوهن. قال: قلنا: وما الوهن؟ قال صلى الله عليه وآله وسلم: حب الحياة وكراهية الموت.
Wannan abin da an kai mana da mu tsakiyar wa wanda ba mu ba, kuma sun yi muna yawa, kuma dukkan wasu ta hari. Dama annabi ya faɗai kamar yadda zo cikin hadisin Thauban maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala maulan shi Thauban ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yushiku, kadan yan rage, babu nisa, an tada'a alaikumul umamu, al'ummomi masu aƙidu banban da naku ta yi aggai kanku, ta kira ta da'a kai ku taho, ku taho, ku taho, duk a taru kanku, min kulli ufuqin, kowane sashe waɗanda ba ku ba da ku ya ka faɗa, kama tada'a al-akalatu ala qas'atiha, haɗan yunwa ƴan ciciya. Kalima al'akalatu jam'in akilu, akilu mai ci. Kusan akwai jam'i, jam'u taksiri, akwai jam'u salim. Al'akilu, al'akiluna, jam'u salim mai wawan da nu'ara ko fi muhalli raf'in, ko yawon da nu'ara fi muhalli nasbin wa jarrin. Jam'u salim kenan. Sannan akwai jam'u taksiri, al'akilu, al'akalatu. Ko wani jam'i mafi yawa in dai da uka la'ila yana da jam'i biyu, akwai taksiri nashi, akwai salim. Az-zalimu sai ka ce az-zalimuna ko az-zalamat. Al-fajiru sai ka ce al-fajiruna ko al-fajaratu. Allah ce ulaika humul kafaratul fajara, jam'i na. Al-fasiquna ko ka ce fasiqu, fasiquna ko al-fasaqatu. An gane? Al-akilu mai ci, al-akiluna ko al-akalatu. To idan ana nuhin, larabci na da hikima, idan ana nuhin akwai tsari wajen abin, ko kuma ko da ba su da tsari amma suna iddiyayin cewa su tsari gare su, suna iya cewa su tsari gare su, sai a sa jam'u salim mai wawo. Kila an gane? In ku barkace za a bin, to sai a yi mai jam'u taksiri, sai a kawo wancan jam'i. Kila an fahimta? Lokacin da Allah ya ce ulaika humul kafaratul fajara, cikin kalmomin zargi na shi yasa in wani da wannan jam'i. Ba sani ko kun gane. Su ne kahirai fajirai, ya kuma a ce ya kutattu, ko ba haka ba? Wanda in ta toza ka translation, kun san da masu translation, in kalima tana da wata ma'ana koyayya ba ya gano a zahirin kalmomi, sai a buɗe bracket, sai a ɗan ƙara ta kamun ka wasar kalimar, ko ba haka ba? Sai a ce kafirai, to kamar ka ce kafirai sai ka ɗan buɗa ka ce haukatattun kare, sai ka ce kafirai. Kila an gane, irin masu tafsiri kun san haka na, ko tarjama translation. To haka na, kamar yadda al'akalatu, manzo Allah bai ce al'akiluna ba. An gane?
Lamu lahiya. Sannan kai da ka samu barkwanci, kai ko sai Allah ya baka lada hankuri. Hankuri yana cewa ko ba haka ba? Eh, yanzu in ka gama kanka da wasu ƴan ƙasashe ƴan jin daɗi, babu ciya ƙasashen Turai ba, tun da can kai akwai kahirci. Amma in ka bi dan wani dan Madina ko dan Makka, gashi gashi ga Ka'aba ko gashi ga masallacin Annabi, tun haihuwar uwa ce da uwa ta haihuwa ya ce inda Madina, bai taɓa sanin wani abu an talauci, bai taɓa sani, bai taɓa ɗauke, bai taɓa ganin ɗauke wuta ba, bai taɓa ganin ɗauke ruwa ba. Matsalar transport duk bai san haka nan ba. In an ka ce ana ɗauke wuta sai ya mamaki. Kuma ga shiga masallaci, kuma su Usaimin da Binu ba da Fauzan duk su kai mai karatu, ya gane sunna ta kasa. Amma kai ko kakannin hatta da sunnar ga wadda ka kai shan koko an hana kai ta, kashin koko ma an hana kai ta. Kaga ai akwai matsala, ko ba haka ba? Kaga kai ne na baka lada hankuri, hankuri ne kai a baka lada hankuri, amma ina kai ina to Allah ya sa mu gani. To musiba kuma ce kowa na tana zo masa, sai kai hankuri. In ka hankuri shikenan. Manzo Allah ya ce mishi ko an tada alaikum al-umamu min kulli ufuqin kama tada al-akalatu ala qas'atiha. Qalu, eh, kada sai shi mai ruwaya ce, shi Sauban ya ce kulna, sai muka ce, Musa bai kenan, muka ce ya Rasulullah, manzon Allah, shin wai taron mun za a yi, ayi taron dangi, ayi kawo mun taron dangi a min qillatin minna yawma idin, saboda lokacin muna yan kaɗan, don haka zai tabadu ko haka za ka saurin ne saboda kana yanka. Kana manzon ya ce antum yawma idin kathir, kuran nan kuna da yawa, kathir, walakin takununa gusa'an ka gusa'is sayl, sai dai za ku zamo kamar hakin girgizo, kamar hakin ciya, busasshen haki bisa ruwa. Haka za ku zama kamar busasshen haki ko busasshen haki wanda a bisa ruwa yana kana taka shi ka tsaya, to haka kuke. Ka san busasshen haki da ya an kai ruwa ta taka kan kwaso yayi dandan bulle wani wuri, ko mi tudun da kaga yayi ban za ta ba, in ka taka kasa kai, to haka za ku zama. Ga kunan yuyuyu, in ji Bahaushe, ko ba haka ba? Haihuwar yuyuyu, ga kunan kuna da yawa. Duk kai imajin don Allah, duk Sakkwato inda ya yi sunna aka, duk ɗan Sakkwato, duk haihuwar Sakkwato ce ake Ahlus sunna. Amma yau mun yi sunna. Yau ɗan kalbe da ɗan bid'a guda sai ya hana a yi wani abu da an ka tashi na sunna a Sakkwato, amma kowa ce ake Ahlus sunna. In ka yanka Najeriya duk arewaci a da idda aka kowa sunna, kowa sunna a da. Yanzu na dan shi'a ya ga dama ya ce shi'a, har ya hidda, har ya ce waye ya da, har ya ce shi'a, ko ba haka ba? Amma a da kowa sunna na, ni sunnan cin ya umarne su. To haka za a zama. To kuma in ka diba a duniya gaba ɗaya haka ake. Yau farko tashin hare kahirci kalilin, sannan kuma inda duk babu kahirci musulmi akwai da musulmi bai ma'anar kalma gaba ɗaya, sai haka ƴan bid'a su aka jin tasirin su, su kadai suna sa a canza doka, ko su kadai ana tashi wani abu wanda zai zama fego ga Ahlus sunna su ce ba su yarda ba kuma a canza shi. Haka ake a ko ina ka duba, gusa ka gusa wasu. Manzo Allah ce kuma ga wani matsala da za ku samu, kun tazamul mahabatu min qulubi aduwikum, a cire tsoron ku ga zukatan makiyanku. Makiyanka bai tsoron ku. An yi lokacin da musulmi abin tsoro ne, an yi lokacin da kabila bai ya taba tasbaha. Kun san ko tasbaha bai ya taba ta saboda jin ta yake wala, duk da mu gare mu ba ko mita ba ko, amma shi gare bai ya taba ta. Amma yanzu Qur'ani kai taka, Qur'ani kina taka Qur'ani, ba ma tasbaha ba. Tasbaha kai ka tsoro, bale kai, bale kai. To an ce a cin tsoron ku cikin zukatanku. Me aka ba? Wa yaj'alu fi qulubikum alwahn, sai a sanya rauni, rauni cikin zukatanku. Qala, sai ce kunna wa mal wahn, to mi an rauni, wani irin rauni? Qala, manzo Allah ce hubbul hayati, shi na dai son rayuwa, son ka a mutu, son ka a mutu, wa karahiyatul maut, da kin mutuwa, son rayuwa. Rayuwa haka za mu ce duk akwai riwaya ta fasara hayati a nan, shi ne hubbul duniya, ka ji daɗi, kaza zai kuce ma, kaza zai kuce ma, tunanin kullum za ka yi, za a kore ka daga aiki, za a kore ka daga ina, za a yi kaza, za a yi kaza, za a hana mukami, za a samu ido, za a kaza, za a kaza, kuma lallai da za ka yi. Amma idan an ka Sai ya tsallake. Wanda kuma in ka yahe wannan bai zama komi, ka ce ka yahe bai zama komi. Sannan kuma in kai yahe, wancan yayi yahe, wancan yahe, dole a dawo, dole a dawo. Ayyukan barazana ta, dole a dawo a ce ni kuka so. Amma ne amma matsalar duk gashi nan, hubbul duniya ko hubbul hayati, sannan wa karayatu wa tsoron mutuwa. Wa ma
وأمام هذا غياب كثير من رؤوس أهل العلم فينا وقعودهم عن تمثيل الأمة في الاعتقاد أحيانا.
Wa amama haza, to kamun wannan, kamun a kai lokacin da mun ka za mu zan haka tukus already mun zama, to amma akwai abin da ya jawo mun ka zan haka. To kamun haka ya buka irin min musu ahli ilmi, mafi yawan manya-manya masu ilimi, ilimi na sunna, masu shiryarwa, duk sun kare, karewa ahli sun karewar malaman sunna, karewar malaman shi ya babban matsalar ta fara fitowa. Wanzu sannan sun dama an wata cewa ba ilimi Allah an sheshe shi ga mutane ba kamar da aka anshe abin duniya. Yana ɗaya da ilimi na ta hanyar ɗauke mallamai, hanyar da tun malamai sun ce ba su san ba su bar wani ba illa juhalan ko inna Allah la yanzi'u al-ilma intiza'an yantazi'u min an-nas walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama hatta idza lam yabqi 'aliman ko lam yabqi 'alimun ko lam yubqa ko lam yabqi lam yubqi 'aliman, sai zama yi shi Allah har yanzu bai ban wani mallami ba, ko har yanzu wani mallami bai wanzu ba, babu wani mallami kirki. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Kaga dole a samu shugabanni na addini, shugabanni na siyasa, shugabanni na tattalin arziki, abubuwa duka. So zan so duk jahilai. To shi an matsala rashin malamai. Kuma haka in ba yanzu an kaɗan sami ya farfadowa ba, tazarar shekara 100 mun kai sai ka ji duniya ta ƙiƙ shekara 100, shekara 100 bayan wucewar Sheikh Usman bin Fodio, ba a shekara 50 ba duk daular Usmaniya ta kwalle ta lashe, babu ta illa Isma. Sai zan ka yi lalabe ka karanta tarihi ta shekara 50 ko ka ce 100n ma zuwa wasu 100, 102, ko kamun haka nan kaɗan a duniyar karatu wanda aka ce mallami a zo a yi wajen gwari a duk duniyar ilimi, in ka zo ana kamba mashi, ana ni ana ni ana ni, sai ka ya ce ya haddace Maqamatul Hariri, Bautar Shirin Jahili da Ishiriniya da Wutiriya, duk aka yi suke su ɗaya na su wanda sha ilimi ba ilimi na ba, ilimi na ba, ehe, wannan ba ilimi na ba. Babu hadda Qur'ani, ya san Qur'ani bai san Buhari ko ga ido ne bai taba gani ne ba, bale Muslimu, bale Abu Dawud, bale Tirmidhi, bale Nasa'i, bale Ibn Majah, duk bai san su ba. Saboda haka duk ga haka shikenan babu mallam, abin ya tafi. Ba mun hana karatun waɗancan ba, amma waɗancan ba su ne gaya, ba su ne gaba, kuma ba su ne aka ce ma ilimi ba. Ehe, waɗannan kawai adawatu na ko alatu. Sai aka yi shekaru ɗaruruwa sai da ba Yahude ko makin addini yadda an zan yanzu babu wani wanda ke banga-banga da shi, babu mai iya tona mai asiri, sannan kullum kai illa kawai ni caji ɗaya na an ka ce ba a son ba Yahude, ba ilimi ba, caji ɗaya na, kuma babu wani shiri, hatta da technology babu shi, an shi kenan sai ya kashe su duka gaba ya ba ahadu ba. To haka ne in ba daga baya bayan gaba sai aka koma abin dan koma ruwa, ko yanzu farfadowa ne. Tun har yanzu adadin da aka buƙata na malamai masu gyara babu su Najeriya. Babu su Najeriya. Tun ba magana cewa 50 ko 100 aka magana ba, duk bai aka magana, babu su. Sannan kuma ko cikin waɗanda ka iddiyayen mallamai na ba mallamai na ba, ko ba haka ba, wani ko jambaki bai karanta bai koyi ba. Da duk ya ja ma shekara sai ya yi raful mansubi ko ya yi nasbul marfu, sai ya yi duk da ba ne san fassara. Haka duk akwai duk wannan abu. Kuma sai an ka ɗauko yanzu saboda karatun zamani, sai a ɗauko mai ɗauko wanda ba su da ilimin addinin, sai a ce zuwa mallamai, ko ba haka? Sai ya ce ya nazarin dare, ya karanta tarjama ta Hausa ko ta Turanci, sannan ya zo ya fassara muku nassi, ko ba haka ba? Haka zai sannan ya zo ya tafsiri. Kaga babu mallamai.
Da ash'ariya ba a san wata kuma sai ita. Sai ita. Ko baka isa ka yi magana ba, baka isa ka ce kure ta ba. Wanda ya ji ya gane ya ji kaza, to sai a ce in ka ɗan taso ya ce kama bakinka. Ko cewa kai magana za ce a na da to ai akwai wani, ai malam wani, ai ga ma duk sun kaji sun shiru sun kai ma ba kanka asiri. Haka to mun ka to haka shi ya fara. To da ai haka to su ko wadancan makiya zan samu kare su babu babbaka. Ci gaba kaɗan malaka.
وفي حالة غفلة سرت إلى مناهج التعليم لضعف التأهيل العقدي وتثبيت مسلمات الاعتقاد في أفئدة أولاد المسلمين وقيام عوامل السد والسدود عن غرس عقيدة السلف وتعاهدها في عقولهم في أسباب تمور بالمسلمين مورا يجمعها غايتان.
Wa fi halati gaflati. To muna haka mallamai babu su. Yan waɗanda akwai su sun yi shiru. Duniyar makiya da mahasada da yan bid'a ta yi an kai kan Ahlus sunna. Kuma kai Ahlus sunna baka da malaka. Sannan kuma wa fi halati gaflatin, kuma ga gaflahun mutane ka shi wanda kake tare da su ba su gane ba. Kai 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 mutum na tare da kai ki gane ba. Na tare da kai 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 ki gane da kan cewa son wahala da kai kaza kaza. Wa fi halati gaflatin, ku za ku jiya a halin gafalar da ita gafalar din tsaron ta yana so na so tsara tsariya na so ta yana so ila manahijin ta'lim a curriculum na education namu, manahij manhaji, ai mun sani ko da wata manhaji, curriculum, curriculum na karatu, jami'i na curricula, jami'i na manahij, manhaj, yawa na ta'alim, ta'alim kuma an san education. Sun kai wannan ba sai da bature ya toye muna wa gaban kasa, bature bata ƙara bata ɗaya yi abin tana da aka cewa sai bango ya tsage ka dangane ka samu shiga, ko ba haka ba? Da amma dai ya tsage shiga yi ko to ko da an ka to ba mu da manhaji na ta'alimi lahiye na Ahlus sunna. Dun mi dun tibi in ka an kai mamakin a ce hatta da Sheikh Abdullahi bin Fodio da Sheikh Abdullahi bin da Sheikh Usman bin Fodi da su Amirul Mu'minina, babu wani ilimi daga cikin ilimin mukan addinin musulmi sun yi rubutu kai ne, amma sai ka tafi ba da tun a haka ba ta haka karatu ba. To ala sabil misali ana karatu Nurul Albab a Hubbari, to Allah an ka ce aka karatu Nurul Albab a Hubbari, ana Hubbari ka gani. To tun farko sai an fara cire tun syllabus za a bata, sai an ka fara bata syllabus. Kuma wanda sun ka bata shi shugabanni ko a ce sarakuna na wancan lokaci, saboda ni saboda ka abin ya taɓe su, ka abin ya taɓe su ka to ina in haka iko kana to ka faɗa su abubuwa da ina yin su. Kamar wani almajiri na wani ba Allah na an ka bashi limanci gidan wani irin wanda masu dan Allah ya naka ya gina wani babake musu sanannen mutum na an san shi sosai ƙwarai da gaske a ƙasar nan. Ya yi wani ya ɗauko wani almajiri yana ya sa shi ka ba da limanci, wani mai zaƙin murya ya zo yana bashi karatu. Ran nan sai kai mallam sai ka tashi kai wa'azi, ashe wa'azin da kai biya ku je ranka ne shi kawai da kai ba ko sai na waɗannan ɗabi'u ba. Kan haka sallar da aka tun da safe mallam ya so ya sa kai sai ya ci wasu ya ce mallam ga abin da za a yi dai ina ganin dai limancin na abashi. Haka dai ce mai wani limancin na abashi. Ya yi mamaki to shi ko nan wannan ne ka samun tamu da sisi. Sai ya faɗa min sai muka ce bari mu ɗan yi ɗaya ɗan kunne ya mu tafi mu je ko lahiya. To shi kenan an ka tafi sai da ya taro da yawa. Kaga ya rasa ni zai cewa. Kuma ya ga in ya faɗi waɗannan abubuwa asirin zai ce to kuma yana ce haka nan. Ya ce wallahi malam ganin ni dai ya ɗaya min gajere. In ina sallah ban jin tare. To kuma haka nan na gaskiya ta don kamar wada wada na wada na gaskiya ta. Abin yana cikin abin da ka ba mu dariya ana shan shi wannan liman da haka. Amma daga baya can ya kira shi mai gina ya kira wasu wannan dole ne ka mu'amala da su sai ya faɗa musu hakikalin ga abin da ya sa. Can mun gaji ashe ga abin da ya sa.
Babu littafin guda na aƙida, littafin guda na aƙida ba. Tun daga kawai ya kawara ba a hadari Ishmawi, ko ba haka ba? A yi Qurtubi, a yi Izziya, sannan a yi Risala, a yi Aqrabu, a yi Misbahu, a yi Siraj, ko ba haka? Duk waɗannan fiqh na haka kai ga lawai. Sannan a to ɓangaren luga, a yi Zuhudu, a yi Alburda, a yi Dakiya, a yi Badamasi, a yi Wutiriya, a yi Ishiriniya, a yi Ashariya, har makama. Sai ka san gangaren ciki, amma duk nan babu aƙida ko guda. In an ka gama kanka ya ji an kiya da na, sannan kuma duk waɗancan laka ta dangware mai yanzu ko ai ma ba a ganewa, sai a ce tauhidi, tauhidi, kuma sai a kawo ma jauhara, jauhar ta tauhidi mai cewa Allah bai koyi, sai a kawo ma ita. Sai a yi wanda albiya da ka karanta ana baka majazi da hakiki. Ayoyin Qur'ani da ka karanta ga Allah yake hakikatan, sai a ce duk majazi ne, ko ba haka ba? Shikenan, an bandala, an bandala. An ka samu matsala lokacin da su ko an suna so ka dan gane izala ta ƙwallo kai, shi ko dan izala bai sa ya karatu waɗanda ba, saboda haka bai sa ya karance su ba, amma sai yake cikin da kitabut tauhidi, littafin tauhidi na ƙwarai, amma shi kuma ya karatu ba, in ya ja sai ya kula wata suka ce kayan ci annabi wanda ko jan baki bai iya ba, kuma haka nan na bai jan baki mutum, amma dai aqida tana na an bai karatu, ko ba haka ba? Sai ya ce wallahi tallahi ya race da Allah, Allah sama ya ce hujja ce, wallahi ba zan ta ba, amma haka bai san ta ba, wallahi, amma haka ne. Haka aka yi ana da hora ce don za a mai kuɗi ha yadda. Sai ga subahin farin yana kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na. Ko da an ka ce an ka lawo ya kuwata mi an muhari, ashe wasu madamfara sun ka damfare ya ba su kuɗi, za su kawo mai injimin kuɗi. Kun san me aka karantarwa? Aqida ya kai, aqida ya kai. Amma ya haukace saboda ya ba da a mai kuɗi kuma ba a mai ba, kuma aƙida ya kai. To haka da an ka barkata haka. Amma sai a ɗauki wasu abubuwa a baka waɗanda an ka sani, hatta da kafafen yaɗa labarai. Akwai wani gidan rediyon Kaduna na Kaduna ko na Kaduna ko private wanda sun yi tallata 'yan Shi'a. Kaduna State take, ba na tarayya na Kaduna ba. Nagarta? Nagarta aka ce mai kowa ne? To yana ya daɗe tun 96 yake shi na ko ya daɗe. Lokacin da Hamza Kaduna ɗan Shi'an nan, Hamza Kaduna aka ce mai ko? Dr. Lawal Hamza Lawal ya dawo da Iran. Kusan wani abu? Programs a sati sau huɗu ka programs. Guda usulu, aƙida kenan an ka ce usulu. Guda ilmin rijali, sanin mazaizan hadisi, babu abin da ya sa azahi saboda su ka sahabbai. A ce hadisi, a jawo hadisi a ce bai inganta ba saboda sahabi wa da rato shiga yan late. Ka taba jin haka ga sahabi? Mu gare mu ba yan hadisi ya tsallake ku da ya kai ka sahabi ya ci raba. To haka yana usulu, aqida kenan, sannan yana rijalu, sannan yana a Tahrirul Wasila, littafin Khumaini. Tahrirul Wasila kun san shi, littafin da Khumaini ya rubuta da wani program. Aka taru wannan nashi na halarci wannan, aka taru ana mite-mite tsakanin su Malam Jafar, Allah ji kanshin, su Malam Albani, ya za a yi? Aka ce bari a tahi a sai hili, an ka tara kuɗi, ma ahalu suna sun ka tara kuɗi, an ka tahi a sai hili, an ka sai hili, amma sun ka ce wai Jafar abin da zai magana, zai magana arwala da sallah. Yace to wallahi bai yadda, shi aqida akan aqida zai yi magana, son ya kai sa kitabut tauhidi. A kitabu tauhidi na Muhammad bin Al-Wahhab, kaga bai korar ka in shiya ko, amma da shi zai sa, wala sun ka ci ba su yadda, sun ka bari. Kuma ga lokacin nan ba a sa shi ba kenan, sun ka hana. Albani ya yayi na Zaria a ba shi hili wannan gidan rediyo, an kiya. Kuma hili in faɗa muku mai su gidan rediyo duk yan arewa na masu cewa Ahlus sunna, duk mahauci Ahlus sunna. Haka nan Sakkwato suka yi muna, ko ba haka ba? Gidan rediyon Sakkwato, ba ma waɗancan na gwamnati ba, hatta da private. Shekar sati 2 ko 3 da sun ka wuce, an hidda wata kadiya, wata matsala a duniya, BBC ta yi magana kanta, auren mutu'a. Kun ji ko?
Najeriya babu Ahlus sunna, ba su yi da kowa Ahlus sunna ba. Bashir sun kai da shi, wanga dan Shi'a Bashir ainihi ne dan Gusauna, ya koma Kano da zama, Kano yake yanzu. Shi'a in bancin da Zakzaky ya tahi, Zakzaky ma Shi'a siyasa ta yake. Yan Shi'a na gidi waɗanda sun suka takama sun san Shi'a su uku na: Hamza Lawal, shi wanga na Kaduna, da Bashir da Dr. Saleh. Da Bashir da Saleh ɗin nan duk suna nan Kano da zama. Shi kuwa Hamza Lawal yana Kaduna da zama. Duniyar Shi'a a sa Najeriya su a Shi'a. Eh, to amma da an ka to ana maganan mutu'a, a cewa an kai ba mutuwa a shai a Shi'a ba, inda mutuwa a Shi'a ta da sai a ce to a tambaye su. Ce an kai mutuwa a addinin mutu'a, afwan, mutu'a a addinin Musulunci, me hukuncin mutuwa a addinin Musulunci? Sai suka hidar da Bashir, wanda tun haihuwa ta har yau Shi'a ya kai, tun haihuwa ta bai ma taɓa sunsuna, ba ma ɗan Izala ba. Can da sun kai converting sun kaso ma Shi'a. Kun san akwai waɗanda Zakzaky ja ko yan Izala na farko farko ya suka yi converting sun ka koma yan buraza, daga buraza an ka dalala zuwa Shi'a ko ba ma iri ne ba. Shi'a ya tashi ko da ya tashi gidan Zakzaky ya tashi, shi Shi'a ya sani. Shi an ka tambayi wai meye mutu'a a addinin Musulunci, sai aka ce za a yi hira da wani babban malami a Najeriya, wasu ji Bashir. Mun yi magana da wasu manyan malamai na ƙasan nan, sun ce sun kira sun mai da raddi, amma an kisawa, an kisawa, har yanzu ba a sa ba. Wasu sun yi rubutu sun tura, babu wanda ya gani. To tun manahiju ɗinmu sun samu baraka manahiju, saboda mi? Saboda na farko babu aƙida ga wasu, kuma ko akwai aƙida babu ilimin tsai da ita fimi a tabbatar da tafi afidati auladul muslimin, a zukatan 'ya'yan musulmi. Sannan mi mun ji wanga ɓangare, sannan waqiyamu awamil saddi was sududi. Sannan ga wasu factors, yan ka ce awamil factors, ga wasu factors na kangewa da toshewa sun tsayu. Kange musulmi ga zuwa sunna shine saddu, sududu banga-banga da ita. Kila an gane, da saddu da sududu duk kusan kalimar guda ta, illa ƙarin ƙarya an ka samu. Ziyaratun fil kalima, ziyaratu fil kalima tadullu ala az-ziyadati fil ma'na. Sadda yasuddu saddan wa sadda yasuddu sududan. To wa qiyamu awamil saddi was sududi, ga wasu factor ne ka da Hausa, wasu dalilai, wasu sabubba nami na masu toshe mutane zuwa ga sunna, kuma su kore mutane zuwa ga sunna. Sun tsayu ana sun hana he an garsa aqidatus salafi, sun hana a kafa aqidar salaf, sun hana a kafa aqidar salaf. Muna mitin a wani wuri, sai an ka ce ana magana, ana magana, za a ba da wani ra'ayi na musulmin Sakkwato gaba ɗaya. Kuma waɗannan da muka mitin gaba ɗaya babu duk Ahlus sunna na. Sai wani ya ce a ce aqidar salaf, mu ce wannan mu salafu aqidar mu ta ce a'a, in ka ce salafu wasu ba su biyan mu. Ito magana ta haka take, amma akwai ciwo da ka ce salafiya ɗan Izala babu ruwa ne, fi sabilillah mun san da wannan. Kuma ɗan Izala salafiya na inda ya gano, ko na Kaduna ko na Jos, duk a haɗe duk salafiya ta ai. Salafiya ta ce sunna malam guda ta ai, kalmomi dai suka bambanta. To su a salafa in ba manzo da sahabbai ba. To yan ka ce Ahlus sunna wal jama'a, su a jama'a din, amma suna an bata shi. Don wani wanda aka ce mai rauhani, mai rauhani ko mai mi wani nashin kuma na faɗi daidai. Kun san ya taho Sakkwato, kun san kadiyar lokacin da an ka ɗauko shi haya ya mai son Malam Bello ya buraddi. Malam Bello ya mai Qur'ani maganin shege mai rauhani, mai rauhani ko? Kun san wani kasa da an kai hakan da ya taho cewa salaf zai kashe ta yau, salaf mallan jawo aya, sai ja wannan wai ayar da hurrimat alaikum ummahatukum kaza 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 wala tankihu ma naka aba'ukum illa ma qada. Yace ka gani duk yan salafa masu auren uwayen su na matan wai wala tankihu ma naka aba'ukum illa ma salafa.
Wai dan salafu uwaye ne ka aure, shine Allah hana. Kun ji wata fasara? Yace mu zo mu komo cikin Qur'ani, duk inda Allah ya faɗi salafu bai da alheri, ya ja wala tankihu ma naka aba'ukum illa ma kar salafa. Sanan jami'ocin aya ta tare ba la takulu adhafa mudha'afatan, wacce illa ma salafa da ya ce da duk in ka ya kama waɗannan ayoyi illa ma salafa, duk inda ka ji salafa, kila kun gane, ya ce in ka diba sheri na, sheri na. Kun san Allah na cewa in kai laihi kaza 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 kaza, Allah zai kama ka da ko laihi kan kaza ko illa ma kar salafa, sai abin da ya shuɗe Allah ya heko. Ya ci to kuɗi ba wai da shi ya mai da raddin salafu, kuma shi kenan ƴan shi'a sun kace ashe shi asalin salafiya ko. To misali irin wannan haukat, idan an ka ce salaf sai a ce wani dan mai rikon addini wanda ya zake ciki, ko ba haka ba? Sai an ka abin shekara wajen 10 da suka wuce, ina jin yaushe na wannan gwamnan Zamfara, tsohon gwamna wannan wanda ya Yarima ya fara farkon hitowa ta ya takar shugaban kasa 2017 na ko 23 ko? Farkon hitowa ta dai lokacin ina Abuja an gayyace mu, an gayyaci, an ka ce kuma ta dai lokacin da ya fara hitowa ne an gayyaci, an ka ce ana gayyatar malamai da almajirai da limammai waɗanda dai harkokin addini su ya sha makai, saboda ganin shi ka magana ko shi ya kafa shari'ar musulunci ko saboda haka shi an mai shari'ar musulunci guda tilo wanda ya toye mai takarar shugaban ƙasa, sai aka tara kowa. To abin da ya ban dariya ba bai nan kamun ya zo, abin da ya ban dariya sai aka ce to dakata, kamata a hidda sunan ƙungiyoyi don in mai girma ya zo a faɗa mai dawa dawa na. Sai aka ce to akwai da 'yan izalar Kaduna, akwai 'yan izalar Jos, akwai 'yan salafiya, akwai 'yan ɗarika Kadiriya, akwai 'yan ɗarika Tijaniya. Suka wani statement, ni ban koyon bani, amma haka sun kace akwai malaman zaure, su sun kasa shi, ni ba haka ban haka sun kace. To ni abin da ya ban dariya sai an kace da ɗan izala da to ina ciki. Sai to a hakin da ahlus sunna kuwa ina jin shi ahlus sunna bai ce maka ne ku ta wani ɗan salafiya nake, ina jin ba ita ce ba. Ka taba jin ƙungiya salafiya? Kila mutane sun kasa gane wani abu salafiya ko wani abu sunna ba. Sunna belief na, salafiya belief na, imani na yadda. Ba wata ƙungiya ta ba mai registration da chairman da mataimaki da sakatare, ba ita ta ba. Amma ran nan sai suka kirkiro ta, sai suka kirkiro ta. Shikenan sai an ka ce ina yan zala Kaduna, sai sun ka daga hannu. Ina yan zala Jos, sai sun ka daga hannu. Ina yan salafiya, babu wanda daga hannu. Nake daga hannu, wani ya soka ya zungur mallan ka daga hannu wala don ya san kila ra'ayi na misali ko tunda ya san babin nace ya ta mai daga hannu sai aka mata a yi gyara, sai an san wada. Ni ai kai ba gane ba, kai ma salafiya kake. Shi dai zala naka zungura ta daga hannu. Eh, to haka akwai wani bawan Allah mai fasaha magana, mai hikima, wanda yake ya yi san ciki da bai, ya yi karatun addini kuma ya yi karatun boko, kuma ga ya magana, ana ce mai Jamilu, Malam Jamilu. Shi a wakilin shi wanda ka takar shugaban ƙasar, shi ya tsaya sai ƙara fashe, sai ya ce ina ganin abin da ya sa malam ya kiya, kun san akwai matsaloli ga kaza ga kaza. Sai ya hau mimbarin wa'azi zabban daɗi, ko ni ne haurin nan ban iya da yi, sai kwashe komi. Sai haka to da yake nan kun san siyasa ta ko kuma shi kuma an ce gwamna zai tahi, to kuma shi an wake mataimakin wakili, shi an yawu ne, in ya faɗi ba yadda sai kowa yadda. Sai sun aka ce ashe duk salafiya muke, ashe duk salafiya muke, mun gane, eh, ashe duk salafiya ake. To nan dai sai aka kashe sunan salafiya, sannan an ka dunkule izalar Kano da izalar Jos a matsayi guda. Sannan sai an ka ce ɗariƙa, wajen ɗariƙa sai an ka ta rigima Tijjaniya da Kadiriya. To haka wata hadisa ta da ta faru, Allah ya samu gani.
To an ka hana kafa aqidar salaf. Wala nan za mu tsaya kan mu ja lokacin mutane da yawa. Na kai yaka ko? Wa ta'ahudu fi uqulil umma, da jiwaye ta ga aqidat ga hankulan al'umma, aka hana ita salafiyat a kafa ta, kuma an ka hana a kula da ita a zukatan al'umma. Fi asbabin tamuru bil muslimina maura. Wannan ɗaya na daga cikin wasu dalilai waɗanda suka ta gayyara mutane, sun ka girgiza mutane girgizawa. Akwai su da yawa, amma waɗannan ɗaya na daga ciki. Ya jima'u gaya tani. In ka ce kawai in baka summary nasu, sai in ce wasu manuhohi guda biyu suna ya haɗa su. Shi nan za mu tashi insha Allah. Abinda muka ambata dai Allah shi ba mu ladarsa. Daɗin karatun cewa ni na ɗauki alƙawalin koko za mu tashi 8 saura kwata. Ban diba agogo ba, sai kawai na ga 8 da kwata, har na ƙara minti 30. A yi haƙuri, abin da muka yi daidai Allah shi ba mu ladarsa, tambayoyi a ba su. Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu ladarsa, abin da muka yi kuskure Allah shi sa mu gane shi mu daina kuskure. Kuma za mu ba da dama ga tambayoyi. Wannan zan ɗauki salon da ban ɗauka ga wancan. Kana irin tambayoyi, kuma za mu ba da dama ka tambaya da baki, ka ɗaga hannu ka tambaya. Za mu ba da wannan damar. Saboda haka ta rage kai tambayar ko ɗan shiya hake za mu gane. In kai tambayar ɗan shiya, don ɗan shiya zai shigo ya tadda hannu ya yi tambayar da zai kawo mutane, kun sani barazana ko sai ya kawo shubha. To ya sani alhamdulillah ba alfahari ba, mun karanci abin, mun karanci shubhohi da raddi. Dan shiya in ka kuskura kai tambaya don ta kawo mutane shubha, to allura ta tono galma, sai mu tona asirin. Ko ba haka ba? Kaga an ka tona asirin gaba ɗaya ka huta. Saboda haka kakka yi tambayar da allura ka tono galma, ka yi tambaya don ka gane. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.